Abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya shine na faɗa ina jin takaici in ga abokin aiki na ɗan jarida yana wulaƙanta kansa, ma'ana yana mayar da kansa kamar mabaraci, yana mayar da kansa kamar wanda bai shiga aji ba. Kullum a cikin aikin nan namu, kamar yadda tambayar ka tana kan gaba cewar mun kafa ƙungiya don mu tsaftace harshen mu, mu haɗa kai duk abin da zai kawo matsala a jihar Kano da kafafen yaɗa labaranmu da mu masu gabatar da shirin mu kawar da shi. Ya zamanto cewar abin da yake damun ka Suleiman Madibo ni yake damu na Sani Darma, zamanto abin da yake damun ɗan gidan rediyon Garanti, ɗan Aminci Rediyo, abin yana damunsa. Abin da yake damun ɗan gidan Nasara Rediyo yana damun ɗan Freedom. Abin da yake damun ni ɗan Express Radio yana damun ɗan Arewa, musamman masu gabatar da shirin magazin. Kada mu bari a cutar da kai, kada ka bari a cutar da ni. To wannan shine kyakkyawar alaƙar da muka yi. Sannan akwai gaba da mun haɗa don mu dinga samun ilimi, horo, training da ake faɗa, ko wani training na samina don mu dinga kawar da ƙalubale na cikin aikin namu. Duk da dai kasan ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook. Muna nan a shafinmu na X, Instagram, Telegram da kuma TikTok, duka da sunan Martaba FM. Kuna iya tafka muhawara game da ingantattun labaran da muke wallafa muku a shafinmu na Martaba FM. Martaba FM ita ce abokiyar rayuwarku kuma madubin al'umma.
Sunana Sani Abdulrazak Hamisu, wanda aka fi sani da Sani Darma.
Ga ka kasancewar ka ɗan jarida ne sananne a nan jihar Kano da ma arewacin Najeriya. Ga shi ka kawo wannan ziyara Martaba FM online. Ban san ko wasu irin gwalagwalan saƙonni kake tafa da su ba.
To alhamdulillahi, da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddara mana muka ziyarci wannan shafi ko kuma wannan kamfani na jarida na Martaba FM, wanda muka zo domin mu tattauna. Kuma babu shakka ina godiya ga Allah, ina godiya ga wannan kamfani da ya bani dama na kasancewa ta matsayin ɗaya daga cikin 'yan jaridu matasa a jihar Kano da Arewa ma, dangane da irin ayyuka da muke a wannan aiki namu na jarida. Kasancewar hakan ne ya sanya aka ga dacewar in zo dan faɗi wasu abubuwa da na sani dangane da abin da ya shafi aikin jarida da kuma irin abubuwan da suka faru na rayuwa da kuma abubuwan da zai kawo ci gaba a aikin jarida. Kamar yadda aka yi min tambaya a farko dai, na faɗa cewar sunana Sani Abdulrazak Darma, ɗan jarida da nake aiki a gidan rediyo na Express Radio mita 90.3 a zangon FM a nan jihar Kano. Kuma baya ga aka, alhamdulillahi, Sani Abdulrazak Darma mun taso a cikin birnin Kano, unguwar Darma, a nan karamar hukumar birni da kewaye kenan. Kuma alhamdulillahi an haife ni a cikin wannan unguwa ta Darma. Na fara yin karatu na Muhammadiyya. Kasan duk wanda ya taso a cikin ƙwaryar birnin Kano yana fara karatu ne ta ɓangaren Muhammadiyya, ma'ana makarantar allo, makarantar islamiyya da sauransu. To ta nan na fara yi. Daga nan bisani kuma a mahaifanmu suka saka mu a makarantar firamare, wanda na shiga makarantar Adoyola Memorial Special Primary School da ke nan Maɗatai. Bayan na kammala ta, na tafi makarantar sakandare ta Government Secondary School da ke Warure, wadda aka sani da Warure. A nan na yi senior, a nan na yi jiniya, na yi senior. Cikin karamcin Allah kuma ba mu tsaya iya nan ba, muka ƙara gaba, wanda daga nan makarantar sakandare na tafi makarantar legal kenan, Aminu Kano Islamic and Legal Studies, wato legal. Nan ma alhamdulillahi bayan an samu wasu abubuwa na karatu a wannan makaranta, ba dai mu ƙara tsayawa a nan ba, muka ƙara yin gaba. To daga wannan makaranta ta legal ne dai na samu wani aboki amini wanda ya labarta min makaranta ta koyar aikin jarida, wanda tana nan ana kiranta Agency for Mass Education da ke nan jihar Kano, wadda yanzu ta koma BMC.
To a wannan lokacin ne na ga dacewar ai ina ɗan sha'awar aikin jarida kaɗan. Dan ban faɗa ba a baya dai, gaskiya ni a sakandare a ɓangaren science na karanta, abin da ya shafi likitanci. Amma kasancewar yanayi na rayuwa da muka kammala sakandare, kuma a lokacin mahaifana gaba ɗaya sun rasu, kuma ka san idan aka zo fagen harkar likitanci sai a tsorata ka a ce sai ɗan gata ne yake yin aikin likita. To ni kuma dalilin hakan ya sanya na haƙura, sai na tafi legal. Da na tafi legal kuma, wannan abokin na ya bani shawara, na tafi makarantar Agency for Mass Education, na tafi na fara aikin karatun jarida. Bayan daga nan ne kuma alhamdulillahi muka tafi koyan aiki na da ake cewa IT student, wanda na fara tafiya gidan rediyo na Rahama Rediyo a jihar Kano. A nan na fara koyar aikin jarida. Daga nan ne kuma cikin karamcin ikon Allah wani ɗan abubuwa suka faru da ni da abokina muka canja, sai muka koma Express Radio, wanda yanzu a nan nake aiki. A wannan lokaci ne kuma zuwa na Express Radio, a nan ne duk wani abu da za a ji yau tabbatuwar waye Sani Abdulrazak Darma, me yake yi ko ya yake, to daga Express Radio na samu dukkan wata shahara da ɗaukakar da Allah ya min na karamci a cikin wannan makaranta, a cikin wannan gidan rediyo. A nan ne dai muna wannan tsari dai na aikin jarida, sai na tafi makarantar Poly, ma'ana Polytechnic da ke nan jihar Kano. Nan ma na tafi domin in je in karatun aikin jarida. Alhamdulillahi an samu abin da aka samu a wannan makaranta ta Polytechnic. Daga nan ina aikin jarida din dai, ina yi, ina yi, sai wani lokaci wata dama ta zo min, sai ake cewar ai akwai wani aiki da za a yi, amma kuma sai kana da karatu na NCE ko digiri. To sakamakon wannan abu da aka faɗa mun, ni kuma na sa a raina cewa a'a, to sai yanzu kana da NCE ko digiri sannan za a baka wannan dama. To bari ka ga, bari in je in karanci abin da ya shafi NCE din ko digirin, tunda a lokacin shi ma digiri din mun buƙace shi, Allah bai ba mu ba. Na ce to kar mu zauna haka, bari mu karanci abin da ya shafi NCE din. Cikin ikon Allah sai na tafi makarantar FCE Kano, na tafi domin a bani sashen Hausa. To a lokacin result ɗina pass ne da ni a Hausa, amma duk ina da requirement na komai da komai. Amma kuma da na je sai aka ce ai ba za a bani ba. Sai na ce to ai na taɓa yin English Islamic a legal, to a bani English Islamic saboda ina da buƙatar ƙwarewa ta abin da ya shafi Muhammadiyya da sauransu. To a nan na fara, wanda alhamdulillah ita ma makarantar na kammala NCE ina, alhamdulillah. Yanzu nan dab muke jira da za mu ƙara ɗora a gaba domin mu je mu karanci fannin da ya shafi abin da yake a sashen digiri kenan, wanda kowane ɗan adam da yana so a ce yau gashi ya yi digiri ko kuma ya yi masters ko ya zama wani dai shahara yawa. Da to in Allah yadda nan ba da jimawa ba Sani Abdulrazak Darma zai dora a sha'anin da ya shafi digiri. Wannan shine dan takaitaccen karatu na da
Wannan shi ne Sani Abdulrazak Darma.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Ka ciki ka ce ka fara aiki a Express Radio yau shekaru nawa kenan?
A akalla zan kai shekara 9 ina aiki a Express Radio, wanda alhamdulillah kasancewa ta da na fara aiki a wannan Express Radio, na fara da sashin ɗauko labarai, ma'ana reporter. Daga nan ne na fara. Lokacin da na je gidan rediyon Express, ina cikin ɗauko labaran, akwai sashi da ake cewar ɓangaren Duniya Tumbin Giwa. To da nan na fara ɗauko labari. Lokacin muna 'yan rige-rige, a lokacin kowa yana ƙoƙarin ya zai samo labari ya kawo domin a saka a rediyo. A lokacin muna zumuɗin ma a ji mu ko kuma a ji ƙoƙarinmu yadda za mu yi kawo labari al'umma su fahimci abu. To na fara da ɓangaren da ya shafi ɗauko labari, reporter. Cikin karamcin Ubangiji kuma ina dai yin haka ne, ina tafiya, ina tafiya, sai kuma katsam sai na koma ɓangaren commercial, harkar tallace-tallace a Express Radio. To a wannan gida dai na Express Radio sai aka bani dama cewar in fara karanta katin zaɓe, ma'ana katin gaishe-gaishe a Express Radio. To wannan ma dama ce da aka bani wanda zan shafe kusan minti 30 ina gaishe-gaishen kati da 'yan uwa da abokan arzika na wannan abu. To a wannan dai dama duk da ake bani dai, ina nan, ina nan, ina nan. Wani lokaci katsam kusan shekaru 8 ɗin da faruwa, sai aka ce to ai akwai ɗan uwa abokin aiki Muhammad Awal Tudun Murtala zai tafi wani aiki, Aka zo aka yi shawara da management, wane ne zai riƙe abin da ya shafi gabatar da Duniya Tumbin Giwa, ma'ana program na magazine program, waye zai gabatar da shi? Cikin karamcin Ubangiji da 'yan uwa abokan aiki da kuma su management, sai suka ga cewar ai Sani Abdulrazak Darma zai iya. Aka tambaye ni aka ce, za ka iya gabatar da shirin Duniya Tumbin Giwa? Na ce eh, zan iya insha Allah, ai da gwaji jirgi ya tashi, ni ma in Allah yadda zan iya kuma zan gani. To amma alhamdulillahi, daga wannan lokaci, in ban manta ba 2017, daga 2017 har kawo yanzu na fara gabatar da shirin Duniya Tumbin Giwa a Express Radio, wanda alhamdulillah har yanzu a wannan shekaru, kusan yanzu mun shekaru zuwa 8 da wani abu ina gabatar da wannan shiri na Duniya Tumbin Giwa a Express Radio. Kuma baya ga haka akwai shirye-shirye da dama da gidan rediyon Express ya bani dama nake yi. Na farko, bayan shi shirin Duniya Tumbin Giwa, akwai abin da ya shafi wani program da ake ciwo da shi Sai Bango Ya Tsage, sai kuma wani program shi ma da ake yi na Gaskiyar Lamari, shi ma na gabatar da shi. Sannan sai program na Express a Karkara ina gabatar da shi. Sannan kuma akwai program na Wasa Ƙwaƙwalwa wanda ina gabatar da shi a Express Radio. Baya ga haka kuma, cikin karamcin Allah, a wannan dai aiki da nake a Express Radio, akwai ina karanta labarai, ma'ana ina casting na news duk a Express Radio. To wannan shine dai ayyukan da nake yi a Express Radio, baya ga nemo tallaka da sauran abubuwa duk muna a Express.
Cikin waɗannan shirye-shirye da kake gabatarwa, ka fi shahara kan abin da ya shafi kamar ka fi shahara a shirin Duniya Tumbin Giwa.
Na'am.
Kamar wani nasarori, a wasu nasarori ka cimma sanadiyar wannan shiri?
To gaskiya a tsawon lokacin da na fara gabatar da shirin Duniya Tumbin Giwa, na samu nasarori da yawa. Na farko nasara, mutane sun san waye Sani Abdulrazak Darma. Na biyu nasarori kuma, ta dalilin shirin na yi ƙoƙari wajen ganin cewar na samar da abin da za a taimaka wa al'umma. Ta sanadiyar shirin Duniya Tumbin Giwa, na yi ƙoƙari wajen ganin cewar mabukata da masu rauni sun samu abin biyan buƙatarsu. Sannan abu na gaba shine nasarori, shine kyakkyawar alaƙa tsakanina da al'umma masu sauraro da kuma hukumomi, da kuma kyakkyawar alaƙa da take a tsakanina da ita management ta Express Radio. Gaskiya na samu babban nasara a abin da nake ganin cewar na samu nasara a cikinsa. Kuma babban wata nasara, musamman dai abin da ya shafi harkar taimakon mabukata, a ce yau tasilar wannan abin, kaga babban nasara ce. Na yi ƙoƙari wanda yake cikin damuwa Allah ya fitar da shi tasilar Sani Abdulrazak Darma. To kaga babban nasara ce babba.
Wani abu shine aikin jaridar gaba ɗaya kacokan da ma shi shirye-shiryen magazin ɗin naku da kuke yi. Akwai wasu haka ƙalubale da kake gani ko kuma wani yanayi da kaga aikin ya faɗa ciki ba kamar da baya ba?
To gaskiya ne akwai yanayi da ƙalubale da ba za ka taɓa cewar babu ba. Da ɗan adam ai ya san cewar akwai khairan wa sharran. To ƙalubalen shine sharran. To a babban ƙalubale dai da zama iya cewar harkar gabatar da shirin magazin ya fuskanta tana da yawa, amma a taƙaice shine na ɗaya, rashin bibiyar magabata waɗanda suka jima suna gabatar da shirin. Alal misali, kamar Balaraba Alhaji Sule, kaga tsohon ɗan jarida ne, shi ne farkon wanda ya fara gabatar da shirin Taskar Labarai a Rediyo Kano. Shin irin waɗannan mutane da ire-irensu, rashin bibiyarsu da kuma rashin tambayarsu yana ɗaya daga cikin babbar ƙalubale da ake fuskanta a sha'anin wannan shiri na Hatsin Bara Magazine Program kenan. Za ka ga cewar yau idan reporter ya je ya ɗauko labari, kai ne presenter ko producer, kai za a ka tantance, ka tace, ka gyara, sannan su magabatan da suke sanya idanu su gani. Sai ka ga wani lokacin ma ba su san me za a saka ba, sai dai kawai ka ji an sake shi labari ba tare da magabatan sun san menene abin da aka faɗa ba. Kuma ƙalubalen shine da zarar mu masu gabatar da irin wannan shiri na magazin, muryoyinmu ake ji kullum. In daɗi ne kai za a ji, in akasin haka kai za a ji. To shin me ya sanya a duk lokacin da muke gabatar da shirin magazine program Ba ma ƙoƙari wajen tsaftace harshenmu. Da yawa muna ai afuwan, da yawa muna jin irin waɗannan abubuwan, ka ji mutum yana rafkanuwa ko mutum yana dukan gaba da baya, kai ba za ka iya fuskantar me yake cewa ba. Menene ya janyo ƙalubalen rashin tambayan magabata? Shine abin da yake janyo wannan matsala da ake fuskanta a cikin wannan shiri namu. Baya ga haka kuma akwai batu na ƙarancin wato ilimi da yake damun musamman waɗanda muke gabatar da shirye-shiryen. A cikin mu kamar yadda na ambata, akwai waɗanda suka ga jiya suka ga yau. Kaga akwai buƙatar duk abin da mutum zai yi ya dinga tambayan magabata. Su kuma magabatan nan amana ce a hannunsa, su zo su ce zo wane guri kaza ka yi daidai, wane guri kaza ba haka za ka ce ba. Ba na mantawa akwai Farfesa Uba Abdallah Adamu, malami masani a harkar jarida, kuwa ya san shi, yana bibiya ta a koda yaushe a lokacin da nake gabatar da shirin magazin, ma'ana Duniya Tumbin Giwa. Bawan Allah nan wani lokaci kawai sai da gan shi a gaban MD Alhaji Ali Baba Kusa, sun yi wasu maganganunsu a kaina. Alhamdulillahi da aka yi sai ya yaba, sai yake cewa ga wasu shawarwari da za a daɗa ɗora na a kai, in na bi su to in Allah yadda za a ƙara samun nasara. Wallahi bawan Allah nan ni ban san ma an yi wannan magana ba, sai wani samina da aka shirya ya je ya yi muƙala, ya gabatar da fefa. Ina zuwa sai na gaishe shi, sai nake ce masa ni ne kaza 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 kaza. Sai ya kama hannuna sai ce Allah ma albarka, ku dinga tsaftace harshen ku, ku dinga yin ƙoƙari wajen kawo labaran da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano, ku dinga yin ƙoƙari wajen ganin cewar al'adar mutanen jihar Kano ba a kauda ita ba, ku dinga yin ƙoƙari wajen ganin ya ba da shawarwari da yawa. To har yanzu kaga irin waɗancan magabatan ba mu yadda su ba. To irin wannan yana ɗaya daga cikin babban ƙalubalen da muke fuskanta wajen rashin tambaya da kuma rashin bibiyar magabata me suka yi.
Wani abu da na so na tambaye ka tun kafin nan shine ya yanayin yadda kuke samo labari, kamar wace irin wahala kuke sha? Ko daɗi ne abu?
A ce daɗi da daɗi da wahala. Akwai lokacin da idan za ka samo labari kana shauƙi za ka samo shi. Akwai lokacin da in za ka samo labari za ka ji ka sha wahala. Na farko akwai abubuwa da suke faruwa a hukumomi da za su iya sanar da labari cewar ga abu kaza ya faru, mutum zai tura rafota ɗinsa, ma'ana mai ɗauko labari ya je ya bibi wannan labarin ya kawo. Wani lokacin kuma a al'ummar gari ne suke sanar da mu cewar ga labari kaza, abu ya faru kaza, ku zo ku ɗauki wannan labari, ko kuma abu ya yi kaza muna son gudunmawa ku, ko kuma muna da ƙorafi akan kaza. To duk ta irin haka muke samun labarai mu je mu. Amma ka sani cewar idan fa muka samu wannan labarin, duk da al'umma sun bamu ko kuma hukumomi, misali a ce kotu ko hisba ko makamantan hansu ko bijilanti ko rundunar 'yan sanda, ba zai taɓa yiwuwa mu zo mu saka wannan labarin ba. Face ne akwai abin da ake kira balancing, sai mun yi balancing da mahukunta ko kuma sun ce yau ga waɗanda suka yi laifi mun ji ta bakinsu, sannan kuma mun yi balansin da waɗanda suka kamo masu laifi. To kaga ta yadda muke samun labarai. Amma akwai hanyoyi da dama da ake samun labarai a ciki da wajen jihar Kano.
Sadiq, muna program ne. To. Wannan kamar misali ya batun tsangwama.
To, ba za ana tsangwama. A wani lokacin tsangwama kala biyu ce ko uku ma. Akwai tsangwama ta mutanen gari, akwai tsangwama ta hukumomi, akwai tsangwama ta mu akan kanmu da muke fuskanta a tsakanin junanmu wani lokacin. Tsangwama ta farko na ce mutanen gari, wani lokacin zaka je ka ɗau labari ko abu ya faru. Alal misali ana zargin wani ya yi abin da bai dace a cikin unguwa ba, kai a matsayinka na ɗan jarida ka je za ka ɗauko wannan labarin. Wasu daga gefe 'yan uwansa ko abokanan da suke faɗa za ka ga suna ai ga wani nan munafiki ne ya zo, ai a kula da munafiki, a kula da kaza kaza. Kaga wannan kalma ba ta da daɗi. Kawai dai mu mun je ne domin me mu ɗauko labari mu gaya duniya ga abin da yake faruwa, ya zama izina ga waɗanda suke faruwa. Akwai tsangwamar da zaka ga cewar a'a su hukumomi misali ko jami'an tsaro alal misali ko wani abu dai makamantan haka, Idan aka ce ɗan jarida ya zo waje domin ya ɗau labari, ba sa so. Kaga sai a dinga tsangwamin mutum, ana cewa ai ba mu so wane ya zo ba, da Allah ka ku bashi dama ya ɗau magana, ko kuma ka je makamantan wasu maganganun ma ba za su faɗa a wannan gurba.
Wani lokacin ma har da duka in aka yi.
Wani lokacin har da duka, tunda yanzu misali ai tsangwama ce take janyo duka. Dan yanzu misali zan iya gaya maka da yawa daga cikin 'yan jaridu da suka fuskanci tsangwama da ƙalubale da duka daga wajen jami'an tsaro wanda ake zargi suna yi. Wani lokacin kuma a to ko ni ba ta taɓa faruwa a kaina ba. Kaga ai tsangwama ce da duka duk an yi shi a cikin wannan.
Me ya faru da kai?
A wannan wani abu ne da ya faru a tsakanina da mutane. Kaga dama na ce maka akwai tsangwama ta mutane. Mutanen gari ne na je ɗauko labari, suke ganin idan an faɗi labarin matsalolinsu na lalacewar hanya, makaranta, rashin ruwan sha, asibiti a program ɗina na Express a karkara a can yankin ƙaramar hukumar Minjibir, wani gari da ake ce da shi Geza. To kaga tsangwama, mutanen garin suka yi a dan me za a zo a faɗi wannan matsalolin garin nasu, ai dan majalisar su na jiha yayi alkawari zai yi musu abu, zai ba su ofa aiki. Idan ku aka zo aka faɗi wannan ba zai ba su wannan ofa ba. To kaga tsangwamar da na fuskanta, sai aka fara duka, sai wazagi, sai kaza, sai kaza, ta kai ta kawo sai da aka ya gaban riga. Kaga tsangwama kenan daga ɓangaren al'umma. Su kuma tsangwama ta ɓangaren su mahukunta ko jami'an tsaro da ake zargi suna yi, duk sanda wani labari ya shafi akan kansu, to ba za su bari faɗan jarida ya ɗauka ba. A sai tsangwama, sai kyara, sai duka, sai kuma cin zarafi. Don ba wai guri ne da na gaya maka za a yi ta buɗe irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ba, amma akwai babbar tsangwama da ake fuskanta a tsakanin 'yan jarida da wa'yancan. Sannan akwai tsangwama da na faɗa tsakanin abokin aiki da abokin aiki. Wani abokin aikin ne zaka ga cewar ya zo waje, na fito daga gidan rediyo kaza, ko na fito daga gidan TV kaza, ko kuma a ni ɗan jarida ne ina jin kai, ai ana jin muryata, ko kuma a ni sabon ɗan jarida ne. Kaga mutum yana kallon ka kamar irin kai baka ma waye ba, ko kuma baka ma sanya aikin yake ba, wanda in ka duba a tarihinsa ko kuma ka duba a tarihin gidan rediyon da ya zo, ka fi shi komai. Idan aka duba ta nasaba ta addini ko ta al'ada ko kuma ta nasaba ta dangi, sai ka ga irin wayannan 'yan jaridun da suke girman kai suna wani ɗagawa, su ne, in ba su ba babu wanda ya isa ana yi ba. Sai ka ga cewar idan ka bibiyi tarihin su, sai ka ga cewar tarihin su ba zai kai igaci yadda kake da shi ba. To kaga wannan fuskanta, ana fuskantar ƙalubale a wannan fage namu na aikin jarida.
Kamar ya za a magance?
A magance su akwai hanyoyi da dama.
Ɗan kaɗan daga ciki.
Kaɗan, kowa ya zamanto cewar yana zama da mutum dan Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya zamanto cewar yadda magabatan can da na faɗa suka taso lafiya suka gama lafiya, ya zamanto ana bibiyar halayensu. Duk wani ɗan jarida a jihar Kano babba da ya taso ya kai shekara 30 zuwa 20 zuwa 15, musamman wanda suka haura sama da mu, za ka ga suna gama lafiya. Amma idan muka ce ba za mu bi irin abin da magabata suke ba, to dole za mu dinga shan wahala, kuma ba za mu dinga samun gaci akan abin da muke ba. Sannan ya zamanto duk inda ka je ka nuna ƙauna tsakaninka da abokin aikinka. Yanzu misali, idan ka biyo kan hanya, misali ba muna da karota ko 'yan sanda ko wasu abu ba, dan Allah ka taɓa ji inda ɗan karota ko ɗan sanda ko wani ko ma menene mai jami'in tsaro ya taɓa kwaye wa ɗan uwansa baya? A sa tambaya ce ne wa waɗanda mutanenmu, ba za ka taɓa gani ba. To idan muna so mu magance wannan, sai mun rufa kanmu asiri, sai mun magance kai da ni da kai duk ɗaya muke, kuma zan taimaka maka. Yana ɗaya daga cikin abin da muka kafa ƙungiya, duk da na san za ka yi min wannan tambaya a kanta, wajen yaya za mu kawo kyakkyawar alaƙa da taimakekeniya da kuma yin aiki tare da kuma kawar da dukkan wasu ƙalubale da muke fuskanta a kan aiki. Duk wannan shine abin da muke buƙata.
Hakan yanzu me ya fi ci ma tuwo ƙwarya game da aikin jarida?
Abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya shine, na faɗa, ina jin takaici in ga abokin aiki na ɗan jarida yana wulaƙanta kansa, ma'ana yana mayar da kansa kamar mabaraci, yana mayar da kansa kamar wanda bai shiga aji ba, yana mayar da kansa Kamar wanda bai zauna a gidan rediyo ingantacce ko kuma a sabo ko ma wanda ya jima ba, wanda magabatan ai abubuwan ni abin da yasa kullum nake faɗin magabata irin waɗanda suka jima aikin shine mun ga yadda suke gamawa lafiya ne. Shine to bai wuce wallahi in zo in ga mutum yana ƙin karɓar gyara ba da girman kai, ba za ka karɓi gyara ba, sannan kana yi wa kanka kiburu na cewar kai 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 ne. Manzo Allah ya gaya mana man qala ana falaisa huwa, haka malamai suka gaya mana. To da duk za mu ga magance wannan abin da yake damun mu a aikin gaskiya akwai abubuwa da yawa. Na san ka san akwai abin da idan ka zo ka faɗa yanzu ba tambaya kake mun ba, a junanmu wani sai ya ce kaga wannan Sani Darman ya zo yana ta faɗin abu kaza. A'a, Darma ba ya faɗa ne dan mu gyara, kuma dan ya zama to aikin jarida ko kuma sana'ar mu ta inganta.
Ya inganta.
Dan wallahi ina ƙara ba a rantsuwa, amma ina jin takaici in ga ana wulaƙanta ɗan jarida. Wallahi ina baƙin ciki. Wani lokacin in na je sai in rasa a rayuwa wai yaya za mu bari yau a dinga mayar da mu kamar ba mu isa ba. In jami'an gwamnati ne su dinga kallon mu a wulakance, in jami'an tsaro ne wasu daga ciki su dinga kallon mu a wulakance, mun kai mayar da kanmu kamar ba. To yau da za mu zamanto tsintsiya mu ɗaurin kiɗa, in Allah da abin da yake damuna zai kau.
To kafin tambayar da zan ma ta ƙarshe, kafin na zo tambayar ƙarshen, yanzu wane buri kake so ka cimma game da wannan aiki?
Akwai buri da yawa.
Guda ɗaya babban ciki.
Babban ciki, so nake Allah ya min alfarma ne shaharar da zan yi aiki a ƙasashen duniya, a ce yau Sani Abdulrazak Darma ya zama babban ɗan jarida ko a Najeriya ko a wata ƙasar a ƙasashen duniya. Ina son wannan, Allah ya min alfarma.
To tambayar ƙarshen ita ce, a baya-baya kun kafa wata ƙungiya da ta kyaɗa ƙungiya ce ta masu gabatar da shirye-shiryen magazin ta nan jihar Kano. Kamar haka bayan kafa wannan ƙungiya zuwa yanzu me kuka cimma?
To alhamdulillahi mun kafa ƙungiya ta Radio Magazine Program Forum. Mun kafa ta ne domin na farko haɗin kai, sannan da ƙoƙari wajen tallafawa juna, sannan da ƙoƙari wajen ganin cewar dama aikin ai ɗaya muke. Me yasa na ce maka ɗaya muke? Yanzu za a bani labari a Express Radio ina yin tumbin giwa, sai ka ga na Freedom ko na Arewa ko na Radio Kano ko na Jalla ko kafafen yada labaran nan ko Pyramid Radio irin wa'annan ko Rahama Radio ko duk wa'annan, sai ka ji reporter ɗinsu ko mai gabatar da shirin ya kira ni a waya ko ni na kira shi, wani da Allah kana da labari da kake da shi? Zan ce masa eh ina da shi. Sai ya ce to da Allah fa ni ma na yi. Sai na yi. Kaga angle ɗin da zai ɗauka ma'ana daban, ni ma abin da zan ɗauka daban.
Fuskar labarin da zai ɗauka amma dai duk abu ɗaya ne.
Yawwa, fuskar labarin ɗaya ne, amma kaga mutane ba za su gano yaya aka samu abu ba. Akwai kuma lokacin da rahoton ka mai ɗauko ma labari shi zai je waje, amma abokan aiki duk ba su je ba, amma sakamakon labarin ya fita sai kaga cewar ya an bugawa wa da Allah waye da zifi duka misali, da Allah ban labarin nan da ka je waje kaza je kaza. To kaga alaka kyakkyawa kenan ta kullu. Da babu zaman lafiya tsakanin kafafen yada labaran nan duk haka ba zai faru ba. Da a shekarun baya lokacin muna farko farkon reporter din, ma'ana masu ɗauko labari, ɓoye labari muke. So da ke yi Express Radio ta riga misali ta riga kowane gidan rediyo fitar da labari.
Airing targa buga labari.
Da haka ake, amma yanzu da duniya ta waye ga wannan social media din ta zo tana ƙoƙarin bata mana aiki, kafin ka zo ka kai shi ka gani.
Ya ku to ba sai ku shiga social media ba?
To ai mun shiga, haka zamani ya zo dole sai ka shiga. Kafin ka ɗauko labari rahoton ka ya je waje ka gan shi a social media. Kafin ka ga, to kaga, amma cikin karamcin Ubangiji sai ka ga cewar abin da rediyo fa za ta zo ta faɗa da bambanci fa da na social media. Shi yasa mutane da dama muke ƙara kira a wannan gabar a daina yawan amfani da wato labarin da yake social media in dai ba a kafafen yatsa labarai aka gansu ba.
In dai ba a kafafen watsa labarai
Yanzu kafafen yatsa labarai duk muna da platform ɗinmu na social media, ka bibiya. Yanzu ka ban Martaba ɗin nan, Allah ya saka da alkhairi, ai in ka labari kaga janu ne, Kaga kana da gaskiya a ciki. To amma in ka kawo labari wanda ba a kafa yada labaran nan da suke jihar Kano ba, ko kuma mai a ya je ya kirkira abu, ana nan yanzu akwai ana yi.
Mutum kawai je akan sunansa haka kurin ya je ƙirƙiri abu ya wallafa ko ya sa labarin da zai tada hankalin al'umma.
Shi sa kullum a cikin aikin nan namu, kamar yadda tambayar ka tana kan gaba cewar mun kafa ƙungiya don mu tsaftace harshen mu, mu haɗa kai duk abin da zai kawo matsala a jihar Kano da kafafen yada labaranmu da mu masu gabatar da shirin mu kawar da shi. Ya zamanto cewar abin da yake damun ka Suleiman Madibo ni yake damuna Sani Darma. In zamanto abin da yake damun ɗan gidan rediyon Garanti, ɗan Aminci Rediyo, abin yana damunsa. Abin da yake damun ɗan gidan Nasara Rediyo yana damun ɗan Freedom. Abin da yake damun ni ɗan Express Rediyo yana damun ɗan Arewa, musamman masu gabatar da shirin magazin. Kada mu bari a cutar da kai, kada ka bari a cutar da ni. To wannan shine kyakkyawar alaƙar da muka yi. Sannan akwai gaba da mun haɗa don mu dinga samun ilimi, horo, training da ake faɗa, ko wani training na samina, don mu dinga kawar da ƙalubale na cikin aikin namu. Duk da dai ƙasar ɗan adam tara yake bai cika goma ba, dole muna da abin da ba na manta.
Bai cika goma.
Kuma akwai abin da zaka na tuna wannan haɗin kan namu na ƙungiyar Radio Magazine, sai na tuno da cewar a jihar Kano in baka manta ba, da ka kunna rediyo zaka ji ana cewar ana yawan yin labarai fyaɗe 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 fyaɗe, ko an yi kisa ko kaza. Kana kunna a ina zaka ji? A shirin magazin Hatsin Bara, a nan zaka ji. To sai muka fito da wani tsari, duk wata kalma da za ta sako fyaɗe a cikin harshenmu to mun kau da ita. Malamai da hukumomi da mutanen gari na tabbatar da za su yi mana adalci. Yanzu ba ma maganar fyaɗe, mun koma maganar a kama mutum a yi masa hukunci, kotu ta tabbatar da cewar ta yi masa hukunci akan abin da aka yi. Maimakon da za ka jana cewa mu muke koyar da yadda ake fyaɗe, wai iyaz billahi, mu fa faɗe za mu, ba ma mu za mu faɗa ba, mutumin ne zai faɗa, amma sai ka ji mutanen gari ana cewa ai mu muke koyarwa. To alhamdulillah, ina ga al'umma na faɗin duk duniya, mu dai a jihar Kano masu gabatar da shirin Hatsin Bara Magazin mun daina maganar fyaɗe, mun mai da hankali wajen hukunci. Abin da yake damun mu yanzu shine, kuma in Allah yadda shi ma za mu kau da shi da izinin Allah, yawan da zaka zana cewa ai Kano kisa, a shirya mu za a ji an yi kisa, ai ana kawo an kashe, ba ma cewa an kawo hukunci, sai dai kullum an kashe. Ai haƙuri, ba mu muke faɗe ba, hukuma ce take ba mu, mu kuma sai mu faɗa. To amma mu manema labarai ne.
Ko da mun manemi labarai
To amma idan muka zo muka faɗa, muna nan mun fito da wani tsari, ine wa al'umma albishir, in Allah yadda a jihar Kano za a daɗa yadda muka kawo ƙarshen faɗin an kashe ko mace ta je ta yi wasu abubuwa na baɗala. In Allah yadda shirin magazin program a jihar Kano za mu mun daɗa tsaftace shi. Batun kisa da ake yawan ɓata mana jihar Kano, ana cewar mutane an yi kisa a Kano, an yi kisa a Kano. To yanzu mu a ƙungiyar mu mun fito da sabon salo. Muna fatan wannan gidan rediyo na Martaba zai shigo cikinmu, shi ma ya daɗa yaɗa mana abubuwan da muka fito da shi. In Allah ya yarda, duk wanda aka ce yau an kama ta ta yi kisa, an gabatar da ita ga mahukunta, ana zargi, kasan zargi ake yi, ana zargin yau an kai. Kun Allah yadda mu za mu yi ƙoƙari sai mun fito da asalinta. Shin 'yar jihar Kano ce ko kuma mazauniyar jihar Kano? Shin cirani ta zo?
saboda ka amfani da kanan a ɓata wa jihar suna ko a aibanta ta.
Yawwa, saboda gaskiya abin yana damun kullum, sai a zo a ce jihar Kano. Na gani a social media ɗin da ake yi, wata ta rubuta ummita an kashe ta Kano, waye Kano, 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 Kano. Sai na auna sai gani, to idan muka duba asalinsu, in ka bibiya, ai ba 'yan Kano ba ne, zuwa suka yi suka zauna a Kano. To mu kuma a matsayin mu na 'yan jarida za mu yi ƙoƙarin wajen tantance, mu rege, mu tankaɗe, mu tace mutanen nan zuwa suka yi su zauna a Kano, amma ba 'yan Kano ba. Dan ina tabbatar da cewa duk wani ɗan asalin jiha, kowace jiha ce fa, musamman mu mai magana akan Kano, in dai ɗan tsatsan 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 Kano ne, wallahi ba za a same ka da ibtila'i ne. Amma da wuya ka ji an ce yau ɗan garin Kano ya haɗa kai an kashe wani, ko kuma mace ta kashe mijinta. Ni dai a yi mun afuwa, a bincike ne namu na aikin jarida.
To a ƙarshe ban sani ba ko akwai wani abu da kake son ka faɗa idan ka samu irin wannan damar.
Dama musamman yadda na samu wannan dama ta wannan gidan jarida na Martaba FM shine ina so al'umma su dinga yi mana addu'a, Allah ya samu gama da aikin nan lafiya. Kuma ina so in kira ta wannan kafa, wannan yada labaran nan, cewar duk abin da aka gani na ƙalubale a mu a cikin mu 'yan jarida, don Allah a zo a kira mu a gaya mana. Maimakon ka je ka rubuta a social media, ai dan gidan rediyo kaza ko kuma wane kaza kai kaza, zo kira maka ba mu shawara, in Allah yadda za mu gyara. In kuma a wani aiki kake so mu yi a ɓoye, in Allah ya yarda mu za mu. Sannan abin da nake kira ga hukumomi, mu ne marahu na huɗu a duniya kamar yadda masana suka ce, to muna buƙatar gwamnati ta dinga ba mu kariya, jami'an tsaro su dinga ba mu kariya, domin aiki muke musu. Amma wallahi sai kaga kullum barazana ake mana, ta ya za a ci zarafinmu, ta ya za a ga bayanmu, ta ya za a ga cewar mun samu na kasu a cikin faɗawa al'umma haka. Mu kuma in Allah yadda ƙofar mu a buɗe take, duk abin da zai kawo wa aikin jarida kima, martaba, daraja a idanun duniya, alfarma annabi zami. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari, ba mu isa ba, amma Allah muke so ya mana. Ka san fa amma bi ni'matu rabbika fa haddis, in Allah ya maka ni'ima sai da ka gode. A matsayin mu na ƙananan 'yan jarida a arewa, a Najeriya, wanda muke fatan nan gaba insha Allah za mu kai matakin da ba mu taɓa zato ba. Don ni kullum jina nake insha Allahu zan zamanto abin alfahari a jihar Kano, a unguwata. Kamar yanzu unguwarmu, unguwar Darma, a kullum mai unguwar Darma ce yake ina jin daɗin yadda kake yin aikinka. Madabu Madubu a unguwarka ta Dala a yankinka, za a ji daɗin yadda Martaba FM kake kiyaye mutuncinka. To kaga duk abin da zai suyi mana martaba da kima da daraja, insha Allah za mu. Kuma a ƙarshe ina godiya da karamci da wannan kafa ta Martaba FM ta kirani ta tattauna da ni, da kuma irin shawarwarin da muka bayar. Abin da aka ji na daɗi daga gare ni, to a yi min addu'a Allah ya saka da alkhairi. Wanda aka ji kuskure ni daga gare ni ne, kuma na neman afuwa da afuwar al'umma da afuwar su 'yan uwa abokan aiki. Kamar yadda na faɗa, wani za a ji cewar abin da na faɗa ya mai daidai, wani kuma za a ce ai Sani Darma dama da shi da Aliyu Wali in aiki Aliyu Wali, sai a ce mu mun fiye fito da abubuwa. Ai gaskiya ce, insha Allah duk abin da yake da gaskiya ba gudu ba ja da ba, alfarma annabi za mu faɗa.